Wai ni kai me yasa kalmar kisa a bakinka ba ta da tsada ne? Da an magana ka ce kisa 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 kisa, ko ku a'a dan kawai kana dan shagwaba.
Ka kula da irin maganganun da za ka gaya min, idan kuma kaki zan iya farawa ta kanka. Za ka yi ko ba za ka yi ba?
Ni kamara?
Kai waye kara ko za ka rama ne?
A'a. Na yadda zan yi. Amma ina da buri ɗaya da sai na cika shi.
Na me?
Shine sai na rama marin da kai mu.
Kaɗan ka gani ma.
Me haɗa ku haka?
Uga, wannan tsohon ya fiye tattaki min ne, ya fiye haike min ne, kullum ina gaya masa kada ya ƙare min irin wannan abu.
Kai baka ganin shekarunsa?
A'a, to shi me yasa ba zai ja girman shi ba?
Ya karya shi ko?
Kaɗan ka gani
Kai ma tsofai tsofai da kai ina shiga cikin sabgar yara. Kana sarkin gida.
Mu je kawai, mu je kawai. Mu je kawai.
Ya kuma rage cin magani me za ka yi ne? Ware mana.
Ban nuna masa cewa ni ma fa ina da ƙarfin nan ba, ba zai daina rena min hankali ba.
Ya kamata ka san cewa akwai doka a gidan.
Sorry sir.
Wannan mutum da shekarunsa da komai amma baka iya gallan shekarunsa ba. Ko da yaushe muna fama da kai a cikin gidan nan. Ya kamata ka san cewa a gidan doka kake. Ba wai abin da ka ga dama za ka ke nan ba waje bane.
Ya haƙuri.
Fito lafiya sarki.
Ya taimaki shugaba.
Tulu boy.
Ina so zan gani ɗauraya ne kuma ba ni da kuɗi.
Ka je wajen Oga Siraju. Ka ce in ji na baka na wanki.
Na gode. Allah ya taimaki shugaba.
Abin ya rabi.
Shugaba, akwai matsala ba.
Matsalar me?
Wallahi matsalar kuma gaba ɗaya za ta shafe mu, musamman ma kai, sai ka fi mu zama a cikin matsalar.
Ba matsalar me ne?
Ni fa ka ga Baba Rabi'in nan, ka san fa munafiki ne mutumin nan. Kuma muddin ya ji liket ɗinmu yadda aka samu matsalar nan da shi, zai ƙoƙari ya gaya wa mutanen can. Kuma yana gaya musu asirinmu ya tonu, wallahi mun shiga uku mun lalace.
Is it? Na san me kake tsoro. Kana tsoron wai kada wai ya je ya same su ya ba su likicin cewar wai za mu fita ko wani abu. Shi ne matsalar ka ko? To ba zai yi ba.
Shugaba, ina son ka fahimce ni. Ita fa duk gidan yari da ka sani a duniya, in dai aka same ku da zagon ƙasa, ma'ana ku a gidan yari, to wallahi tallahi kashin ku ya bushe. Wai Prezo, baka taɓa kallon Prison Break ba ne?
AZ, bari in gaya ma dalilin da ya sa na ce ma ba zai fita ba. A duk lokacin da aka je irin cikin gidan yari ba ne kai leakage. Tsauna suke su duba su ga shi wanda ya kawo leakage ɗin ya kai ya sani. Anya ba da shi ake haɗawa ba? So dole ke ga masifar ta fa za ta fara ta kan shi ne kafin ta zo mana. So haka babu ma yadda za a je same su ya gaya masu cewar wai muna da leakage ɗin fita ko ma muna nan muna shirin za mu fita ko wani abu. Ka fahimce ni?
Haka ne.
Yawwa.
Amma dai ina son shugaba mu ƙara tsaurara tsaro.
AZ, bai ba fita za ka yi ba ne?
Eh, za ka.
Ta shi ka fita, ni bacci nake ji.
Shugaba, to shikenan.
Je kawai.
Za ka rufe da yau?
Rufaida, waya za ku yi musu waya su kawo muku. La ilaha illallah.
Kai ƙaramin arne, gare ka na zo. Yau zan ga ƙarshen rashin kunyarka, waye ya tsaya ma a duniyan nan?
Wai da ni kake ne?
Eh, gare ka nake. Saboda ka mai da sarkin gida ba shi da wani sai, kawai ka gama raina mai hankali. To wallahi ba zai yiwu ba in dai muna nan.
Ok, kai yanzu ka zo ka rama masa ne?
Kamar yadda ka sani.
Ai ka tsuguna ana ma magana. Ba magana nake ma ba za ka tsuguna ba.
Tsuguna mana. Ya ana magana kana baka san nan gidan da kake ba ne? Ana magana kana daga kana kallon mutane? Ha? Me haka?
Me Habu ya ma za ka kashe shi?
To shi za ku tambaya, tunda shi ne ina kwance ya zo ɗaki har da jawo ƙofa ya rufe, wai ya zo ɗaukar fansa a kaina.
Yallaɓai, wannan ba ƙaramin mugu ba ne ba. Kawai akan kes ɗin nan ne da aka yi da sarkin gida. Ka san ya targaɗa mai ɗan yatsa. To akan wannan kes ɗin ne fa wai na ji zan ɗau fansa. Kawai ECG ne ta baya ya kama duka na fa.
Kai ne ka fara haƙe mishi kenan. Eh?
Ai fansa na zo na ɗaukar wa mai gidanmu. Sarkin gida fa ya taɓa, sai da fa ya targaɗa mai ɗan yatsa fa.
To sarkin gidan babanka ne, an da kas.
To ba ga hukuma gidan ba ne? Za ka ɗau doka a hannunka?
To tun yaushe aka yi abin, amma an ƙi a ɗau wani mataki. Tun yaushe aka yi abin.
Slafa.
Na daga daga ce ka siyan laban za ka da ƙare na hankali yallaɓai. Mu da ku amana ce ba mu taɓa bari wani ita zarafin ku ba. Suna faɗi kana faɗi.
No, no, Daddy, ƙyale shi. Ba shi kawai.
Yallaɓai na so da.
Kyale shi, ba shi kawai.
Ai ka gane yallaɓai da ne mai ka gane kamata da yana tuda. Kwanansa 3 ba da fita. Ya je kuma yin wani musancin ada da shi. Ba shi daga baka san waye Presdo ba.
Ka san nan gidan gyaran tarbiyya ne, ba mu son ku ke ɗaukan doka a hannunku. Ku ke barin muna yin aikinmu.
Kun ga abin da muke gudu kenan. In aka bar kowa ba doka a hannunsa, ko nawa jama'a ba su zauna lafiya ba.
To shikenan na ji yallaɓai, yanzu sai a yi mun hukunci, kuma shi ma a yi masa, shi ma daɗin tun da ya yi shi ma a yi masa, shi ma Presdo ɗin a yi mai, ni ma a yi mun.
Ai baka ji mun ce ba za mu hukunta wani ba.
In kai daɗe, wannan gayan ya raina wa mutane hankali ba. Ni a fahimta ta so yake a hukunta shugaba, kuma mu a gidan nan ba wanda zai taɓa shugaba mu ƙyale, ko ba haka ba ne? Za mu bari a taɓa wanda yake ba mu dunkulen sera ne da Rufaida?
Ƙarya ne.
To.
Ai ba mutum.
Ya ba mu dunkulen sira ɗin da Rufaida da zugun biyu. Bayan shi ɗan tafi gida ne bakin laci yake zuwa daga an cire ya zara ya duka. Mu za sallaban da muka yi muka duko nan ɗin.
Ku dakata, ku dakata. Presdo, Habu, Dadi, mun muku afuwa. Wannan dalilin yasa gwamnatin tarayya take yi wa ɗaurarru afuwa, domin afuwar abu ce mai amfani a kan kowa. In ka duba wanda suka fita jiya da shekaran jiya, gwamnati ta musu afuwa ne ba tare da sun cinye sarƙoƙinsu ba. Shi yasa muka muku afuwa, kuma haka ba yana nufin za mu bar ku kara zube babu doka. Duk wanda ya taka doka a cikin gidan nan, doka za ta taka shi. Za mu masa hukunci daidai da abin da ya aikata.
Godiya muke.
Wannan shi ne.
Amma ban da wannan ɗan tafi gida ɗin.
Tunda abin ya zo da haka, zuwa an jima za a kawo dunkulen sira da Rufaida yogurt.
Shugaba, ni ban na da ƙorafi.
Na me?
Wannan yaron Tulu Boy, ka duba ga duk iya siya mana mutunci da kake a gidan nan tun da ka shigo. Amma har yanzu gayan nan bai daina shiga kicin yana satar dunkulen sira ba.
Kuke shiga kicin da ya kusaci dunkulen sira, kai kake tsugunnawa ya hau bayan ka ya tsallaka ya sato muku ya raba muku. Ba haka ba ne, Tulu?
Haka ne, kashe mu raba muke yi.
Kai da wa kake kashe mu raba?
Da kai mana.
Kai yanzu fi sabilillahi, kai yaushe zaka girma ne? Eh, kullum abin nan ana baku enough daidai gwargwado, amma duk duniya fa barka jin gama duk wanda kaga ya zauna lafiya bai damu da abin wani ba ne.
Abin da nake gaya mai kenan kullun san zuciya zarmiyar ka ta yawa, eh zai ka haƙura da abin da Allah ya baka.
Kai! Kowa ya zo nan, ina da magana.
Kai, da Allah ku zauna. Kun ji mai gida ya yi magana za ku wani yunƙura. Sai Presdo ya ba da umarni za a wani motsa. Da Allah gafara ce.
Yaya ina magana za ku koma ku zauna? Na ce ku taso.
Allah ya kiyaye. Da kenan.
Kaga bara ne maka bayani in ji Turawa in a nutshell, a taƙaice. Kai tsohon sarkin gida ne, ga sabon sarkin gida nan. Kai mai marabus sunanka saboda mun doka maka ritaya.
Wa ya gaya maka ni na yi murabus? Kai kai min murabus ɗin ko a'a su masu gidan ne suka ce sun min murabus? Gaya min in ji.
Ba mu muka zaɓe ka ba, baka da adalci, mun sauke ka.
Mun fita da kai.
Ɗauko min shi. Ya na ce ka ɗauko min shi, ka tsaya kana ta kumburi.
Wa, kai ka sani.
Ban sanyi ce ta jaru kana tuhuwa na ta tsile wancan kuma tashin wancan zan ka zama eh makawo. Zo mana.
Ba wani sauran mai bada umarni yanzu a gidan nan sai Presdo mai dunkulen sira da Rufaida. Shi kaɗai yake faɗa mu ji yanzu.
Ka ji dai magana daga bakin yaro.
Kai ana farazo farazo saboda kana raba masu dunkulen sira ko? To idan kai ka isa mara kunya ne, ka kuma sawa a ɗauko ni yau ka ga abin da zan maka.
Haka ne, a yanzu haka halin da ake ciki jiran umarninsa muke faɗa ta sani kuma in cika yana cewa in ɗauko ka na rantsi da Allah sai ka ci kasuwar sama sannan in kawo ka ka ci da ƙasa ko ƙarya ne. Wai da ni kake ne ko kuma da iska?
To in ma da iskan ne magana, kai ka san da kai nake dan kai iska ne.
Haka ce? Ya kamata a shiga jikin tsohon nan. Mai gida, ina ba sai kowa ya je ba.
Ku bar shi kawai, kan wanda ya bi shi.
A ci a sawanyar. Komin shi na ce, ɗage min takalmi na wawa.
Waya! Waya!
Yawwa, sama da
Tsugunna.
Ba zan tsugunna ba. Ka sa an kawo ni. Idan ka isa ka kashe ni.
Rufe ma baki kai ya tona mana asiri mutanen.
Yi ƙasa, yi ƙasa. Su kai cika shi cika mai baki.
Aikacce ihu.
Har da fitsari ya fa.
Ya yi fitsari fa.
Ya ji matsa.
Ka ce ba ka ji, shi kana ji.
Ni ka wulakanta a jama'a ko? In Allah ya yarda. Akwai wata rana da za ta zo sai ka zo gabana ka durƙusa. Kana roƙona a ranar za ka gane wulakanci falle-falle in Allah ya yarda.
Zo nan. In gama na abu. Talaka irinka ba shi da ranar da zai zo ne in tsuguna a gabansa har in ce wai ya taimaka min da wani abu. Ka ji ko?
Gaskiya ne.
Ware ko in matsa. Ware na ma ba ka. Za su ji ni.
Ɗauko min takalmina.
Zo ka zo ka ɗauka.